Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Ma'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kamu nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 99. Shiru ta bata amsa ba, kamar yadda hawayenta ya ki tsayawa a daidai lokacin da zuciyarta ta rauni wajen riƙe ciwon da yake damunta a ranta ta hana shi bayyanuwa. Ki yi haƙuri, zai zo ku tafi, yana son ki da yawa Falmata, insha Allah a gidanki zaki haihu. Bai taɓa kiran mu ba fa tunda muka zo ya kaka, wataƙila ma ya sake ni ban sani ba. Ni tausayin abin da yake cikin ciki na nake yi. Yusufa ba zai taɓa sakin aurenki ba, ya furta hakan da bakinsa, kuma a aikace ma ya nuna. Ki kwantar da hankalinki, ki yi ta addu'a, kin ji ko? Gyaɗa kai ta yi tana share hawayenta daidai lokacin da dawowar Amni da ta shiga cikin asibitin yin dubiya. Damuwar da take damunta ta ɗan ragu. Da layi ya zo kanta, ita kaɗai ta shiga, suka gaisa da likitar mace ce. Ta yi mata duk wasu tambayoyi da aune-aunen da suka dace. Ba ta da matsalar komai, don haka magungunan da ya kamata masu ciki su dinga sha kawai ta rubuta mata. Rashin jin daga Yusufa ba Falmata kaɗai yake damu ba, har Kaltirayima, Amni da Profesa da kanshi. Rashin jin wani bayani ko da na kiran waya ne daga Yusufan ya sa su a tunanin makomar aurensa da Falmata. Sau biyu Profesa da Amni suna tattauna. A tattaunawarsu ta ƙarshe, Profesa ya yanke shawarar kan cewa idan har Falmata ta cika watanni 2 a gida, zai tashi ɗan aike zuwa masarautar Maraɗi don sanin halin da Yusufa yake ciki da kuma makomar auren 'yarsu. Saboda rana ɗaiɗaiku ne bai kiran layin wayar Yusufa ɗan amma bai tafiya. Ya zama dole ya yi wani abu a kai a matsayinsa na waliyin auren, kuma a yanzu shi a matsayin uba yake a wajenta. Falmata ta so a barta ta dinga bin ya kaka Islamiyyar da ko bayan aurenta da Dr. Hamza bata daina zuwa ba. Da farko Profesa ya ki yarda domin ya ce babu izinin mijinta. Ta yi zamanta kawai a gida, sai dai yanda a kwana biyun take yawan zaman shiru, damuwarta kamar karuwa take yi tun bayan zuwanta a yanzu. Har 'yar rama ta yi gaba ɗaya ba ta walwala. Daga ya kaka ta tafi Islamiyyar da take kusan yini a can, dan ƙarfe 9 na safe take tafiya, sai 4:30 na yamma suke tashi kafin ta iso gida 5 saura. Shikenan Falmata sai ta zama shiru a ɗaki ita ɗaya kwal. Tun Kalti Rahima na nuna wa Amni kar ta damu kanta in dai Falmata ce, dama tun asali ita ba mai yawan son shiga jama'a bace ba, kamar babanta take mara son hayaniya. Har ita da kanta Kalti Rahima ta fara damuwar saboda sai ta yi ni a ɗaki, abinci ma da ƙyar take fitowa ta ci. Har ta ce daman mai shiga ɗakin ta dame ta har sai ta fito da ita. Ita kuma wannan satin duk tana wajen danginta ana bikin, bata zauna ba. Don haka sai Amni ta sake yi wa Farfesa maganar shiga Islamiyyar Falmata, ta sake masa korafin zaman kadaicin da Falmata take yawan kare sa mata ciwo. Farfesa ce zai duba lamarin. Rana Asabar da safe, kafin lokacin tafiyar ya kaka makaranta, Amni ta shiga ɗakin siya kaka hannunta riƙe da bakan leda da kaya a ciki. "Ya kaka, har kin fara shiri ne?" Amni ta tambaya tana ɗora ganin ta kan ya kakan wacce take sanya safa a kafarta. Da sauri ta ɗago fuskarta da murmushi ta ce, "Eh Amni, sannu da shigowa." "Yauwa, sannu ta kwarata," furta hakan tana sauke ganinta akan Falmata da take kwance akan gado ta ba su baya. Leda hannunta ta ajiye akan gadon kafin ta ce, "Fatima, tashi ki shirya, yau dai ke ma za ki fara zuwa Islamiyyar. Tun kwanaki 2 na sake yi wa Baba Alhaji magana zancen ki, kin ga ashe an miki rijista da uniform ɗinki ma da littattafanki duk kin samu, sai tafiya makaranta kawai." Falmata wacce tun da Amna ta fara bayani ta tashi zaune tana murmushin da ta zarce da dariyar jin ƙarshen bayanin Amnan, da sauri ta sauka daga kan gadon tana cewa, "Amni, na gode, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, ki yi wa baba godiya, ina son Islamiya sosai wallahi." Ta ƙarasa zancen da nufar ban ɗaki domin watsa ruwa. Ya kaka da Amni suka bi bayanta da kallo, fuskokinsu ɗauke da murmushi.
Sosai ta fara zuwa makarantarta, ya rage mata damuwa kuma, domin kuwa yini suke yi karatu, ba ta samun damar zurfafa tunani. Yau da kafa ma suka taho daga makarantar da yake tazarar tsakani ba mai yawa bace sosai, ba mai yawa bace. Fatima ta ce, "Ya kaka, na fi jin daɗin makarantar nan fiye da school ɗinmu ta Niyami wallahi." "Me yasa? Ko kin fi gane karatun nan?" "A'a, saboda a can ko na tafi school tunanin mama baya bari na gane karatun sosai. Allah sarki mama, ta kusa watanni 2 da rasuwa, amma koyaushe ji nake yi kamar ɗazu ta bar ni." Murmushi ya kaka ta yi, "Ke da mama ƙauna, ke da mama ƙauna ku mai girma ce. Ai ni ma na so Allah ya bani damar yin rayuwa tare da ita, ko da ba mai yawa ba ne, da ni ma na samu ladar jinyarta, da sanadin haka Allah zai bani lada mai yawa. Da kuma zaki so ta da yawa fiye da son da kike mata, domin mama yar baiwa ce a cikin yara. Sa'o'inta wayanta daban ne, kafin kaifin hankalinta ya fi na shekarunta." Murmushin ya kaka ta yi tana jin kewar yarta na zagaya jinin jikinta, kewa kuwa mai tarin yawa. A jiya zuciya Falmata ta yi, daga nan ta shiga ba ma ya kaka labarin wayo da iya yin mama, wanda daman kusan rana ɗaiɗaiku ne da ba ta wasu labarai da suka shafi mama. Tun a raba gidan suka fahimci akwai baki a gidan saboda bakin motoci da suka gani har guda uku. "Yau baki ne a gidan ko suwaye?" Ya kaka ta furta hakan tana bin motocin wajen da kallo. Can daga ƙasar ranta tana fatan Dr. Hamza baya cikin su. "To Allah ya sa bakin alkhairi ne," Fatima ta furta hakan lokacin da suke nufar ciki. Tun kafin su shiga falon, kamshin da ya karaɗe ilahirin harabar wajen yake ba su tabbacin bakin na girma ne. Da sallama suka shiga falon, idanunsu akan hamshakan mata huɗu da suke kan kujerun falon, sai kuma Amni da take a tsakaninsu, fuskar ta fal da fara'a. Ɗan takaitaccen kallo Falmata ta yi musu da taimakon gilashin idanunta ta shaida fuskar Ammi, yayar Biya Muradi Yusuf. Fuskar tana nan zane a zuciyarta kamar yadda munanan kalmomin da suka jefa musu yake rubuce tsaf a cikin kwakwalwarta. Da haka sai ta ƙi tsayawa kamar yadda ya kaka ta tsuguna ta gaishe su, duk kuwa da cewa ita ma ta gane Ammi. Sai ita ta ratsa ta bayan kujerun falon ta yi hanyar ɗakin su, yadda ta san bai yi wa Amni daɗi ba. Don haka ta ɗan ɗaga sauti ta ce, "Fatima, zo nan, zo ku gaisa da surukanki mana, ko baki gane su bane? Yanzu suka iso." Ja ta yi ta tsaya kafin ta waigo cikin rashin kuzari ta dawo baya kaɗan ta yi durƙusu daga nesa ta ce, "Na ku." Kada nan kada an Ammi ta amsa da lafiya kalau tana janye ganinta daga kanta. Asma'u, wacce tun shigowarsu take faran-faran cike da kisa, ta ce, "Tashi, tashi, tashi, tashi mana, daina durƙuso, ba durƙuso ba naki ba ne, daga yayarki daga durƙuso mana mai rama." Da sauri Aisha mai rama ta miƙe, fuska ta ɗauke da faffaɗan murmushin ganin Falmata. Kafin ta ƙaraso, Falmata ta miƙe akan kafafunta gudun guntun murmushinta yi wa Aisha. Bata tsaya ba ta yi juyawarta ba tare da ta yadda ta sake duban kowa ba, ta nufi ɗaki. "Mama, kar ki tafi ki bar ni, ki jiraye ni mama. Nan ina ne muka zo mama?" Cak ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin, zuciyarta na sauya bugu. Wannan muryar ta mama ce, mama ce take kiranta. A kisime hakan cikin ranta ta juyo da sauri, labban bakinta na kiran mama. Idanunta suka sauka kan ƴar yarinyar da bata kai mama a girma da wayo ba, sai tsantsar kamannu da take yi da mama. Tana kokawar riƙe hannun mamarta da suke saukowa tare daga kafar bene a tare. Kaltiraima na bin su a baya. "Yumna," ya kira sunanta da ƙaramin sauti da bai hana Yumna ta juyo ba. A hankali ta ɗora ganinta kanta tana ware manyan idanunta masu cike da wayo. Sai ta sake matsawa jikin mamarta tana riƙe hannunta da kyau. Lokaci guda ta haɗa da makale kafaɗa. "Yumna, ki je wajen mamarki, tana kiranki," Siyama ta furta hakan tana ƙoƙarin zara hannunta daga cikin na Yumna. A hankali Falmata ta ɗaga idanunta ta ɗora ganinta kan kyakkyawar doguwar matar da take tsaye gabanta tana jifanta da tsadaddan murmushin da yake sake fiddo zallar kyau da wayewarta. Ba sai na faɗa mata ba, ta fahimci ita ce mahaifiyar Yumna. Kenan wannan ce Siyama matar Yusufa. Tuno da matsayin da suke kai a wajen juna ya sa ta yi saurin juyawa ta ɗaga taku tana barin wajen. Zuciyarta cike da tunanin abin da ya kawo su haka, ko sakin nata aka zo kawo mata tare da matar tasa.
Karɓa irin ta girma da girmamawa ita iyalan mai martaba suka samu daga wajen Farfesa da nasa iyalin. Duk da cewa ba a san da zuwansu ba, hakan bai hana a shiga hidima da su ba. Kayan da na'in babu ƙyashi, Farfesa ya buɗe bakin aljihu aka shiga hidima da su kamar daman can an san da zuwansu, don haka ba su tarar da gidan tare da wata alama ta ƙasƙanci ba. Gidan attajiri suka tarar da ya matuƙar burge su a matsayin gidan su matar da Yusufa yake aure. Duk sai jikin Ami da Asma'u 'yar Hajiya Mama ya yi sanyi, da daman su biyun ne suka zo da wata manufa ta daban. Sai kuma ga su, sai dai su gwada ma gidan su Falmata sarauta, amma ba dai su kaskantar da su ba. Daman bare bari ai ba daga nan ba, in dai fagen bajinta ne. Tun da Falmata ta shige ɗaki bata fito ba, a ciki ta yi sallarta ta magariba da isha'i, ta hau gado ta lulluɓa bayan ta kashe wutar ɗakin. Ta rasa takamaiman halin da zuciyarta take ciki, farin ciki ne ko saɓaninsa. Wato sai yau ya waiwayo ta bayan ya san ta yi mata laifi, ya san cewa dole tana jiransa, ya san kuma a halin da take ciki da halin da ta baro wajensa a ciki. Can ƙasar ranta kuwa so take ta ji ko da tashin ƙamshinsa ko kuwa aman muryarsa, don ta san cewa ya zo, amma ko alama bata ji ɗuriyarsa ba a gidan. Sai juye-juye take yi a kan gado, juyi ta sake yi lokacin da ta ji an turo ƙofa an shigo, gami da kunna wutar ɗakin. Haske ya gauraya, da sauri ta miƙe zaune bayan ta yaye mayafin da ta rufu da shi. Kaltu Rahima ta gani a tsaye a bakin ƙofa, daga inda take tana iya hango ɓacin ran da yake shimfiɗe kan fuskarta. "Mama, sannu da shigowa." Kaltu Rahima bata amsa ba sai da ta ƙaraso kusa da ita, sannan ta ce, "Me kike a ɗaki ke kaɗai? Kina sane da baƙin da suke gidan nan domin ki suka zo? Ƴan uwan mijinki ne fa na jini. Wai me yake damun ki ne? Ai a ina kika koyo wannan mugun halin na wulaƙanta mutane?" A ɗan tsorace Falmata ta ce, "Ki yi haƙuri mamanmu. Daman ai na ga ya kaka tana wajen su suna hira." Da kuwa Kaltu Rahima ta mata da hannuwanta duka biyu. "Kin ci gidanku Falmata. Dangin mijin ya kaka ne ko naki? To bari na faɗa miki, gyara tun wuri, ki yi watsi da wannan banzar halin, ki daina, don kuwa ba inda zai kai ki. Mijinki ɗan manyan mutane ne da baya ɗan gaba da baya, ɗan sarauta ne shi dan ɗan uwansa ɗan sarauta ne shi da ƴan uwansa, halin girma da girmamawa cikinsa suka taso, shi aka saba gwada musu. Muddin kika ce zaki je musu da saɓaninsa, ke ce zaki sha wahala, ki yi baƙin jini a wajensu ba ki yi baƙin jini a wajensu ba ke ba har 'ya'yan da zaki haifa musu. Shigowar Amni bai sa Kalti Rahima ta tsagaita ba, ta ci gaba da cewa, "Ki tashi ki shiga ki fito ki je ki gaishe su da kyau da kyau. Biyu daga ciki yayin mijinki ne, ɗaya kuma ƙanwarsa ce ƙaramar su, ɗayar kuma kishiyar ki ce. Na san ba za ki gagara sanin cewa 'yar uwarsa ce ba da suke 'ya'yan mace da namiji. Da haka gara ki natsu, ki yi hankali, ki daina wannan kutsancin naki da tsagerancin wofin. Idan ba ma Allah ya yi ba, ina ke ina su." Rahima, banda gori kuma, ai shi arziki da ɗaukaka na Allah ne, amma 'yata ke ma baki kyauta ba. Baƙonka ai abun girmamawa yake a wajenka, bare kuma waɗannan da suke tafe tun daga wata ƙasa musamman domin tafiya da ke. Ki shirya ki je ku gaisa, har can falon Baba Alhaji za a raka ki. Akwai manyan mutane da suka zo tare, ɗaya daga cikinsu baffan mai gidanki ne, kuma shi ne waziri, wato wazirin garin, sai kuma wasu manyan daga wajensu. Don haka ki yi shiga ta kamala sosai, ko na shirya ki ne. Sai a lokacin Falmata ta ɗago kanta, hakan ya bawa ƙwallar idanunta da suka taru damar zubowa. Faɗan da Kaltura mata mata ya haɗin mata da tasowar mikin irin cin mutuncin da 'yan uwan Yusufa suka masu a Niyami da yana daga cikin dalilan da yasa ta bar shi wutsiya zage. Muryar tana rawa ta ce, "Mamanmu da Amni, ku yi haƙuri ku yafe min, amma ni ba zan koma ba." Kallon da suka bi ta da shi bai sa ta tsaya ba, cikin kuka ta ci gaba da cewa, "'Yan uwansa ba sa so na, zagin mu suka dinga yi, su ne mun gori, har iyayena suka aibanta, sun ce ɗan uwansu ya sake ni Me zai yi da ni, 'yar gudun hijira, 'yar matsiyata? Mama, har cewa suka yi fa. Kalas, Amni ta ce tana zama a gefenta. Ta riƙo ta zuwa jikinta, kukan da take yi ne ta ɓaran su, sun kuma fahimce ta. Daman Kalta Rahima ta riga ta san akwai wani dalilin da yasa Falmata ta yi shiru yadda ta yi ɗinnan. Ta san halin 'yarta Falmata, mutum ce mai zuciya da gudun reni. Ko kusa bata yadda a taka ta ba bare taka ta ba tare da tarama ba tare da tarama ba. Ammi ta ci gaba da cewa, ko ma me suka ce miki, ai ga su dai yanzu iyayensu sun taso su da aiken zuwa su koma da ke cikin girmama, saboda ke riga kin zama wata ɓangare na jikinsu. Ki yi haƙuri, ɗaukaka ba ta zuwa a sauƙaƙe, sai an zage damtse, an ware ƙwanji wajen neman ta, sai kuma a haɗa da haƙuri da juriya. Wa ya faɗa miki inda samun ɗaukakar ka yake zai kasance kewaye da masoya ne, masoyanka ne? Ai ɗaukaka mai tasiri ita ce wacce aka ratsa tsakanin maƙiya wajen samunta. To masu sauraro, duka ina ga bari dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma duk da haka ina mai ba ku haƙuri saboda na yi maku shortage ɗin minutes ɗin. Ina da cikin wata hidima ce kawai dai na zama busy. Haka nan ma yanzu ne bakin ƙoƙari dai na zo in gutsura maku don kada ku ji ni shiru da yawa. Na gode ƙwarai, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba.